Ka san yadda za ka bibiyi tafiyar message ɗinka a cikin group? Ku biyo ni a cikin wannan shiri don jin cikakken bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi muku bayani ne akan yadda za ku bibiyi tafiyar message ɗinku a cikin group. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Mun sani cewa sau da yawa idan muka tura message a cikin group, za mu tura shi ne kawai sai mu ga an ƙi mana reply, ko kuma muna tunanin wanda ma zai mana reply akan message ɗin yana online, kasancewarsa admin ne ko kuma kasancewarsa wanda kai tagging a cikin group ɗin ne. Sai dai kuma baka da hanya kai tsaye da zaka iya cewa ya ga message ɗin ko bai gani ba, ya shiga group ɗin ko bai shiga ba. Wannan hanya ita ce za ta baka damar yin hakan domin ka gane cewa ya ga message ɗin naka, ya ga group ɗin, ko kuma message ɗin ma ya shiga cikin wayarsa ko bai shiga ba. Wannan hanya ce mai sauƙi da mutum zai yi tracking message ɗinsa, ya ga shin ya je wa mutane nawa ne, kuma mutane nawa ne suka buɗe wannan message ɗin suka gani, kuma mutane nawa ne bai je ba waɗanda suka kasance ba sa online. Duk za ka gani a cikin wannan, domin ya yi categorizing kala ɓangare uku ne. Akwai ɓangaren da zai nuna maka waɗanda suka gani, akwai ɓangaren da zai nuna maka waɗanda saƙon ya shiga zuwa cikin wayarsu, wanda kasancewar datar su ce a buɗe ko kuma suna cikin WhatsApp amma ba su shiga cikin group ɗin sun ga message ɗin ba. Akwai kuma waɗanda ma datar su ba a buɗe take ba, don haka ba zai nuna maka su cewa ya shiga cikin wayarsu ba. Wannan hanya ita ce za ta nuna maka message ɗin ya je inda kake so ko kuma bai je ba. Sai dai mutane da yawa ba su san yadda za su ga wannan abu ba, wasu kuma sun sani kasancewar wannan feature ɗin ya daɗe. Waɗanda ba su sani ba za su iya biyo ni domin su ga yadda za su yi amfani da wannan feature ɗin don su yi tracking message ɗinsu.
Kamar yadda muka sani, a cikin group za mu gwada wannan abun. Sabida haka da fari idan mun shiga, za mu shiga group ɗin da muke so mu gwada wannan abun. Misali, zan gwada yin sallama, sannan zan yi tracking message ɗina. In na ce assalam, bayan message ɗin ya tafi, kun ga yayi tick. Tunda a cikin group ne, bana buƙatar in ce zan jira wai tick guda biyu ballantana in gani ya shiga ko bai shiga ba. Idan da ni kaɗai ne da mutum, abin da zan yi expecting shine idan ya yi tick biyu, ya shiga cikin wayar ɗayan kenan. Idan kuma ya kawo blue, hakan yana nufin an yi viewing message ɗina. To amma tunda a cikin group ne, tick ɗaya kawai yake yi. To abin da za ka yi ka gane cewa message ɗin nan ya je kuma ya mutane nawa ne suka gani, ko kuma an karanta ma ko ba a karanta ba, da fara za ka yi long pressing message ɗin. Kun ga na danne shi. Idan ka danne shi, daga saman nan akwai abin da za ka gani, circle ne, sai kuma exclamation mark a cikin shi. To abin da za ka yi shine ka danna shi. Idan ka danna shi, ga shi nan abin da ya nuna, read by, ga Adam, Adam ya karanta message ɗina. Waɗanda kuma message ɗin ya shiga wayarsu, ga shi nan ya shiga amma ba su buɗe ba. Haka kuma in nai ƙasa, ga mutum 33 waɗanda na cikin group ɗin ragowa, waɗanda ba sa online, wanda message ɗin bai shiga cikin wayarsu ba. Za su gaya maka gaba ɗaya mutane 38 ne ya rage ba su karanta message ɗin nan ba. Ga su nan. Ya yi delivering zuwa mutane 30, zuwa mutane biyar, sannan mutane 33 su kuma kwata-kwata ma bai shiga wayarsu ba. Ta wannan hanyar za ka yi tracking. A nan za ka ga waɗanda suka karanta, a nan kuma waɗanda za ka ga ya shiga wayarsu, a nan kuma za ka ga na ƙasan nan waɗanda su kuma bai ma shiga wayarsu ba saboda kasancewar ba sa online. To ta wannan hanya ce sauƙaƙƙiyar hanyar da za ka iya bibiyar message ɗinka, ka ga shin ina ya je, ya ƙarasa saƙon ya je inda kake so. Misali, yanzu aka ƙaddara cewa na tura saƙon nan ne kawai don Adam Adam ya gani. To yana gani a nan gurin, kun ga shi kenan na yi nasara. Fatan kun fahimci abin da muka koya muku.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma na sharing. Duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka sauke shiri a cikin waɗannan shafuka namu su zo cikin wayoyinku kai tsaye. Mun gode.